Wautar 'yan Kala Kato a fili take, wauta ce da ba za ta ɓoyi ga hatta ƙaramin yaro ba. Kai hatta mahaukaci wanda bai gama tafiya ba zai iya fahimtar cewa 'yan Kala Kato su ne mafi sharrin wawaye a cikin al'umma. Da ba zai taɓa ɓoyuwa ga hatta baƙon shigowa musulunci ba cewa al'ummar musulmai tana buƙatar maganganun fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin fahimtar addininta. Wani abin mamaki da Yahaya Ƙato yayi, wato titibiri ɗan masassaka, shine yanda aka girke masa kujera ya zauna yana ta bayani game da hukuncin kasuwanci, ko kuma yanda ya kamata a yi kasuwanci, ko kuma yanda ɗan kasuwa idan ya siyo kaya zai iya sayar da kayan idan ya ƙara farashi. Abin mamaki a cewar Sheikh Abubakar Mazan Ƙwarai, har ya gama maganganunsa kwata-kwata ba a ji wata aya a cikin Alkur'ani ba. Wannan fa shi yake cewa baya buƙatar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen fahimtar addinin sa, fahimtarsa ta wadatar, kawai shi Qur'ani kaɗai ya riƙe. Sai gashi yana wa mutane bayani, yana so su riƙe wannan bayanin nasa su fahimta a matsayin addini, har cewa yake yi:
Kayan nan kila ka je kasuwar su suna naira 1,000 ɗaya, alal misali. Mu yi abun misali da man fetur. Ina so mu lura fa da abun. Ina fata an gane.
Ku duba yadda wannan mutumin yake matuƙar son a fahimci maganarsa, har cewa yake ina fata an gane, amma kuma baya fata mutane su fahimci maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da yan bayan su daga cikin magabata na ƙwarai. Ku duba yadda wannan mutumin yake so a fahimci maganarsa, har buga misali yake, gashi kuma maganganun nasa ba sa cikin amsalul Qur'an, wato misalan da Alqur'ani ya ba da. Mai buga waɗannan misalan fa wanda yake so a gane maganarsa shine mai cewa baya buƙatar hadisan manzon Allah ko sahabbai ko magabata 'yan bayansu wajen fahimtar Alkur'ani, kawai shi abin da ya fahimta shine daidai. To amma kuma gashi na ƙwarin lazumta mutane tasa fahimtar har da buga misali. Wannan shine abin da Sheikh Abubakar Mazan Ƙwarai yake ƙoƙarin ya fahimtar da mu daga cikin kalaman ɗan masussuka a wata fatawa da aka nema daga wajensa. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan ban mamakin waɗannan mutane. Sun ƙi maganar manzon Allah, amma kuma suna so su a yadda da maganar su, a karɓe ta a matsayin fahimta ta addini. Wannan shine ƙarshen halaka. Da wannan ne muke cewa mabiya Kala Kato arna ne, ba musulmai ba ne. Wanda ma bai yarda da cewa arna ba ne, shi ma arne ne, kafiri ne, ya yarda daga addinin musulunci. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku jawaban Sheikh Abubakar Mazan Ƙwarai, inda malam ɗin ya bayani filla filla game da wannan wato bata da waɗannan mutane suke a kai, amma kuma gwano baya jin warin jikinsa, tare da haka gani suke su ne akan shari'a, alhalin su ne mafi bata, mafi kaucewa daga hanya madaidaiciya.
Ya ce tambaya ta malam.
Na'am.
Mutum ne yana kasuwanci.
Na'am.
Sai wani ya ƙara kuɗi, misali shi ya sai da kayan shi ya je Kano ya sau kayan sun ƙara kuɗi.
Na'am.
Shi kuma bai gama sayar da nashi ba. To zai iya shi ma ya ƙara kuɗin, koko sai ya sayar da wannan ya koma sau wani kana ya ƙara kuɗi?
Alrama.
Tambayar shi akan 'yan kasuwa.
Yawwa, wato dangane da mutum ya sawo kaya. In ya sawo kaya ya dawo, sai su kayan nan su ƙara kuɗi. To sai mutane su riƙa ganin cewa kayan nan kila ka je kasuwa su suna naira 1,000 ɗaya, alal misali. Ana nan a kasuwa sai kaya suka koma 1,200 suke, alal misali. Da suka koma 1,200, kai in ka tashi zuwa sauwa 1,200 za ka saye su. Mu yi abun misali da man fetur. Kai jarin ka na man fetur wato lita 1,000 ne kake iya sauwa. Kenan yanzu kai jarin ka na lita 1,000 ne. To yanzu kana da lita 1,000 za ka saida ta kaje ka sake sauwa. To idan mai yana naira 1,000 sai ya ƙara 1,100 ko da 200, in ka gama sai da lita 1,000 nan ka riƙe, in ka je sai dai ka sayo lita 900.
Haka yake.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Ina so mu lura fa da abin. Kana da lita 1,000 kuma naira dubu dubu ka sayo ta. Can lokacin ana saidawa naira 1,000 ɗaya. To amma yanzu ga lita 1,000 nan hannunka, kawai can sai man nan ya koma lita 1,200 yake, haka za ka sau shi in ka tashi. To yanzu in ka zo nan ka saida shi 1,000 ɗaya, in waƙa tashi yanzu jarinka ya tashi daga lita 1,000, za ka je ka sau lita 900 ne.
In kuma aka ƙara yin wannan abun, ana nan zaka koma lita ka tana can, kuɗi na ƙaruwa, kana zuwa kana saida, ana nan zai koma kana da lita 500, hatta koma ka koma da lita 100, haka da ka koma zaman kashe wando, baka da komi.
Ƙwarai kuwa.
To shi kuma kasuwanci dan an gina shi ne dan ka ƙaru. Saboda haka a daidai lokacin da aka ce man fetur ya ƙara kuɗi, shi wancan wanda kake sauwa wurin shi nashi ya koma 1,100 ko da 200. Shin shi nashi man fetur ne, kai naka ba mai ba ne? Ya aka yi nashi ya ƙara, kai naka bai ƙara ba?
Gaskiya.
Mai aka ce ya ƙara, ba a ce man wane ya ƙara kuɗi ba. Abin da ya ƙara kuɗi mai. Amma ka riƙe dai, za a riƙa cewa kai baka da imani. Amma shi kuma kasuwanci haka yake, gaskiyar magana. In dai za ka yi ne don ka karu, ba wai so kake ka hallakar da kanka ba. Dama ai ba wai kayi niyyar kasuwanci don ka azurta wasu kai ka tsiyace ba ne.
Gaskiya ne.
Dan kai baka karu ne ko? To ka zama wayayye. Malamai ne ke ba da fatawai, su ko malamai sadaka suka saba ana ba su. Ku bari idan matsala ta sadaka ce sai ku yi magana, amma harkar kasuwa ku jira 'yan kasuwa su yi magana.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kai da ake ba sadaka, shin ina ruwanka ana magana harkar kasuwa wadda baka da ilimi a kanta? Kawai wani hadisi wa za ka karanto karkatacce kawai ka ce haka ya ce.
Gaskiya ne.
Yanzu ina hadisin da yake cewa za a yi ciniki sai an yi yadan biyadin, hannu da hannu? Wai a ka'ida sai ka ɗauka ka miƙa wa mutum ya riƙa, sannan kai ma ka riƙe.
Ƙwarai kuwa.
Bai san za a yi account ba. Transfer kawai za ka yi mutum yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka akwai abubuwa da yawa wanda an yi su ne lokacin duhun kai. Kaga yanzu Qur'ani da yake littafin wayewa ne, ba ya ma magana wannan yadan biyadin ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To yaya alalma.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka shiryar da mu tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Allah ka nuna mana tafarkin ƙarya da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. A wannan karo mun ci karo da bidiyo na Yahaya ɗan Masussuka da wani ya rubuto tambaya ta bakin mai jan baki. Mai jan baki ya karanta tambaya wa Yahaya Masussuka. Mai tambaya yana tambaya ne akan sha'ani na kasuwanci. Mutum ne sai kaya ya ajiye a kantinsa yana sayarwa. Daga baya sai ya samu labari cewa wannan kayan nashi ya samu hauhawan farashi a kasuwa. Don haka shine yake tambaya cewa shin shi ma zai ƙara wa nashi farashi duk da bai je ya sayo mai tsadan ba, ko kuma zai jira sai ya sayar da nashi daga baya kuma sai je ya sayo mai tsada ya zo ya ƙara masa kuɗi. Wannan tambaya ce da wannan bawan Allah ya rubuto a wajen Yahaya ɗan Masussuka, yana neman shari'a don ya gyara addinin sa ya gamu da Allah lafiya. Sai dai Yahaya ɗan Masussuka ya kwashe kusan mintuna 3 yana ta dabdala akan wannan tambaya. Daga ƙarshe dai ya gama tsallansa ya gama rawansa, ba mu ji inda ya janyo aya ko guda ɗaya ba don ya tabbatar da abin da ya faɗa a matsayin hujja. Yahaya ɗan Masussuka ya ƙare bayaninsa ne da cin mutuncin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya saba. Da haka shi sa muka samar da tambayoyi guda ɗaiɗai har 12 don mu miƙa wa Yahaya ɗan Masussuka akan wannan sumbatu da ya yi. Kuma za mu yi tambayoyin ne duba da ginshikin tafiyarsa da kuma yadda ya gina tafiyarsa kan cewa Ƙur'ani kaɗai shi ake bautar Allah da shi. Ba a bautar Allah subhanahu wata'ala, ba a fahimtar Alƙur'ani da bayanan wani, ana fahimtar Ƙur'ani ne kaɗai daga Alƙur'ani shi kankin kansa. Akan haka ne ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya yadda shi ya kirkiro nashi hadisin kuma ya ba mutane su karɓa. Tambaya ta farko, shin wannan mai tambaya da ya rubuto tambaya kai Yahaya ɗan Masussuka, shin baka tunanin yana buƙatar ka janyo masa ayar Alƙur'ani ne wajen bashi gamsasshiyar hujja? Yayi imani da kai a matsayinka da kake da cewa kai mabiyin Ƙur'ani ne zalla, don haka yana buƙatar ya ji Ƙur'ani ɗin daga bakinka wajen bashi amsa. Amma Yahaya ɗan Masussuka ya gaza bashi ayar Alƙur'ani da za ta goyi bayan wannan fatawa tashi. Tambaya ta biyu, shin Yahaya ɗan Masussuka a lokacin da Alƙur'ani yake sauka, shin babu ciniki ne a tsakanin mutane? Babu ciniki ne a tsakanin mutane? Tambaya ta uku shine, ƙwarai kuwa akwai ciniki a tsakanin mutane, domin Allah ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halasta kasuwanci ya haramta riba. Tambaya ta uku shine, Qur'ani ya gaza ne wajen fito da wannan amsa da ka ba wannan bawan Allah? Tambaya ta huɗu, shin Yahaya ɗan Masussuka kana son wannan mutum ya karyata Alƙur'ani ne? Shi fa mai tambaya fa yayi imanin cewa Alƙur'ani tibyanan ne li kulli shay'in. Alƙur'ani yana bayani ne game da dukkan komai. Ma farratna fil kitabi min shay. Da haka amma har Yahaya ɗan Masussuka ya ƙare mintuna ukunsa yana dabdala, Bai ba da aya ko ɗaya ba wajen bayar da amsa da za ta goyi bayan wannan fatawa tashi. Tambaya ta biyar a wajen ka, Yahaya ɗan Masussuka, shin a wajen ku ana iya halastawa ko a haramtawa ba tare da an yi dogaro da ayar Alkur'ani mai girma ba? Menene sakamakon mutumin da ya haka? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi kadhiba. Ka tuna fa Ubangiji ya ce ku daina faɗin abu kaza halas ne, abu kaza haramun ne don ku kirkirar wa Allah ƙarya. Ashe duk lokacin da kace abu kaza halas ne, abu kaza ya halasta, abu kaza ya haramta, to akwai buƙatar ka ƙarfafe shi da ayar Alkur'ani mai girma. Tambaya ta shida, idan sai daga baya zaka je ka nemo hujja, zaka je ka nemo aya da za ta goyi bayan wannan fatawa taka, to me hana a lokacin da aka karanta maka fatawar ka ce a ajiye tambayar nan sai ka je ka yi bincike a cikin Alkur'ani mai girma? Wannan ai ba kasawa ba ce. Amma ka tara aradu da ka ba da fatawa, ka ba da amsa, har ka ƙare mintuna ukun ka babu inda ka janyo aya guda ɗaya da za ta goyi bayan fatawar da ka bayar. Tambaya ta bakwai, Yahaya ɗan Masussuka, waɗannan bayanai naka tunda ba Alkur'ani ba ne, kuma ba mu je wata aya da ta goyi bayan su ba a cikin Alkur'ani mai girma, shin za mu iya cewa ƙarya ne? Kamar yadda ka ce kowace magana a addini a ɗauke ta a zubar da ita a kwandon shara matuƙar maganar ba ta da goyon baya a cikin Alkur'ani mai girma, matuƙar wannan magana ba aya ce ta Alkur'ani mai girma ba, to a sa kafa a shure wannan magana. To kai ma wannan magana taka da ka ɗauki tsawon minti 3 kana ta dabdala akan tafatawa mai sauƙi, shin za mu iya sa kafa mu shure wannan magana taka kenan, duba da cewa ba mu samu hujja ba cikin Alkur'ani mai girma, ba mu ga ka kawo hujja ba cikin Alkur'ani mai girma? Tambaya ta takwas, Yahaya ɗan Masussuka, idan mai wannan tambaya wato ya je ya faɗa wa wasu, shi ma aka masa tambaya makamancin wannan tambayar da ya maka, sai ya bayar da fatawa makamancin wannan fatawar da ka bashi, shin ma iya cewa shi ma ya yi ruwaya kenan daga wajenka? Idan ya yi ruwaya daga wajenka, to ya aka yi kake karyata ruwaya da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tunda ai shi wannan mai wannan fatawa za a iya masa tambaya makamancin tambayar da shi ma ya maka, kuma shi ma zai bayar da amsa ne gwargwadon amsar da ka bashi. Shin za mu iya cewa shi ma ya yi ruwaya kenan daga wajenka? Idan haka ya halasta, to don me kake karyata ruwaya da aka yi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Tambaya ta tara, Yahaya ɗan Masussuka, yaya aka yi ka iya tunowa da hadisi a cikin mintuna 3, amma ka iya ka kasa tunowa da ayar Alkur'ani mai girma da za ta goyi bayan wannan fatawa taka? Baka kare magana ka ba sai da kai fata-fata da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin ma ka kawo shi a baibai, ka sanya shi a ba muhallinsa ba. Ka kawo hadisin yadan bi yadin, mithlan bi mithli. Ka iya tunowa da hadisi wajen ba da fatawa don ka ci mutuncin hadisin, amma ka kasa tunowa da kowace aya da za ta goyi bayan wannan fatawa taka. Tambaya ta 10, Yahaya ɗan Masussuka, idan mai tambayar nan ya yi aiki da wannan fatawa taka, za mu iya cewa ya yi aiki da shari'an Allah kenan, ko mu ce ya yi aiki da shari'an Masussuka? Wanne ne fi dacewa? Za mu iya cewa ya yi aiki da shari'ar Allah ko ya yi aiki da shari'ar Masussuka? Idan ka ce a za mu iya cewa ya yi aiki da shari'ar Allah, wannan ya nuna mana cewa ana iya samun shari'ar Allah a bakunan mutane kenan, ba a cikin Alkur'ani ba. Idan kuma ka ce a ya yi aiki da shari'ar Yahaya ɗan Masussuka, to ma iya cewa Yahaya ɗan Masussuka shi ma mai shar'antawa ne irin yadda Allah da manzonsa suke masu shar'antawa. Yahaya ɗan Masussuka, za mu danna wata bidiyo wanda zai fito da amsar wannan kwaɓa da kai, kuma dan ya zamanto amsa ga wanda ya maka wannan tambaya. Za mu ci da shi ga asalin amsarka, amma wannan mintuna 3 da Yahaya ɗan Masussuka ya kwashe ta ina ta maka bayani, bai kamata ka ɗauke su a matsayin amsa ba. Amma shi da kansa za mu saka shi ya baka amsa da bakinsa menene matsayin wannan fatawa tashi, wanda ya kwashe mintuna 3 yana ta maka bayani ba tare da ya janyo ayar Alkur'ani da za ta goyi bayan wannan surutu nashi ba. Don haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Mu dai ala ayyi hal, a kowane hali muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya shiryar da mu tafarkin sa, ya shiryar da mu tafarkin gaskiya, ya shiryar da mu sunnar annabinsa, wanda Ubangiji subhanahu wataala ke cewa in tuti'uhu tahtadu, idan kuka yi masa biyayya za ku shirya. Mu shiryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fahimtar manzon Allah game da addini sallallahu alaihi wasallama ya ishe mu, ba ma buƙatar naka. Kuma muna kira zuwa ga waɗanda suke bin ka, suke ɗaukan ka a matsayin ƙudwa, suke ɗaukan ka a matsayin abin koyi, suke ɗaukan fatawa a wajenka, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Kuma mun sha faɗa cewa muna ji maka tsoro, wata rana zaka narke ka yi da'awar cewa kai annabi ne.
Wanda kake musu bayanin Alkur'ani kuma ka sa kafa ka shure bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yan uwa, ku biyo ni yanzu za ku ji wato menene matsayin wannan fatawa ta Yahaya Dan Masussuka. Za mu ji kuma amsar ne daga bakinsa insha Allah, kamar yadda yanzu zan saka muku bidiyo din za ku gani.
Amsa ka ji na yi shiru, ba wai in ba da amsa in zare ido ba ne. Haka kawai kai tambaya in baka amsa kuma in zare ido? A'a, aya kawai in ka ji ban ji aya ba ka ce malam salamu alaikum, na ji na yi tambaya ka ba da amsa ban ji aya ba. In ban ji aya ba kada wanda ya yarda, saboda ni ma addinin ba nawo ba ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Muna godiya, muna godiya malam, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya shirye da mu baki ɗaya. Allah ya shirye da mu baki ɗaya. Mun gode, mun gode.